Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannu mu da saduwa a cikin shirin na mai farin jini, shirin rabin ilimi. Shirin rabin ilimi shiri ne da kuke turo tambayoyinku anda shehin malamin namu Malam Hamza bin Isa yake amsawa. A wannan makon ma malam ya zo domin amsa tambayoyin naku da kuka turo mana. Kafin mu shiga amsa tambayoyin naku, malam zai sallama da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
So amma alaikum salamu malam. Wannan tambayar ta farko take cewa, malam, babana ya rasu a watan azumi, to bai da samu damar yin azumi guda 14 ba, shin sai mun rama masa?
To bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Amma badu, a ƙarin godiya ga Allah maɗaukakin sarki. To dukkan wanda ya mutu cikin watan azumi bai ƙarasa azumi ba, wannan ba a rama masa azumi. Domin ka yi azumi 15 kuma ka mutu, to shauran 15 ɗin da ba kai ba, don me za a rama maka? Ai ba bashi ake binka ba. Idan kuma a'a, ka yi azumi 15 kuma baka samu damar yin guda 15 ba, larura ta rashin lafiya ta ɗauke ka ka mutu, to shine ake magana za a rama ko ba za a rama ba. Wasu daga cikin malamai suna ganin wannan azumi yana kanka, za a rama maka. Suka dogara da wasu hadisai da suke nuna halaccin haka, kamar hadisi na al'imam Muslim da ya kawo shi cikin littafansa. Wata baiwa Allah ta zo ta samu manzo sallama, ko wani bawa Allah ya zo ya samu annabi, yana cewa tana cewa mahaifiyata ta rasu kuma ana binta bashin azumi, na rama mata kuwa? Ya ce to da ki gaya mun, da a ce akwai wani bashi da ake binta a kan, za ki rama mata ko ba za ki rama? Ta ce zan rama. Ya ce to haƙƙin Allah shi ya fi cancanta a kanki. Ma'ana wannan yana nuna za a rama kenan. To wasu malamai suka yi ta kallon hadisin da wasu ƙara'in da kuma wasu hanyoyin hadisan, sai suke ganin cewa wannan ramuwar azumin da manzala ya nuna za a rama ba azumi ne na farilla ba, azumi ne na lafula, ma'ana azumi ne na bakanci. Ta yi bakance ne akan za ta yi azumi kuma bata samu dama ta yi ba, ya zama bashi a kanta. Har suka nuna cewa azumin farilla idan mutum ya zama ya azumci wani sashi, wani sashe bai azumta ba saboda lura ta rashin lafiya, ba bashi ba ne a kansa, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa kowace rai wani abu sai abin da za ta iya yi. To saboda haka sai suke ganin cewa babu ramuwar azumi akan wanda ya zama haka. Waye yake da ramuwar azumi a kansa? Shine mutumin da ake bin sa azumi kuma lafiyar lau garau, zai iya ramawa, bai rama bai faɗi ya mutu. Wannan bashi ake bin sa, domin akwai ta'ammudi a cikin wato al'amuran ibada, akwai abin da ya yi da ganganci. Amma wancan rashin lafiya kawai ta tsinke shi a cikin watan Ramadan, bai samu ya rama ba, babu wani ganganci da yake da shi, babu wani sakaci da ya yi a kansa. Saboda haka wannan ya faru ne a kansa ta rashin lafiya. Ala ayyi halin, abinda nake baku shawara, ba sai kun rama ba. Da haka ba sai kun rama wannan azumi, babu wani abu a kansa kuma insha Allah. Allah ya mana muwafaka ya taimake mu. Na malam.
To muna godiya malam, Allah ya saka. Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, idan na rasa raka'a ɗaya a sallar asuba da kuma raka'a ɗaya a sallar magariba, yaya zan yi karatun sallar? Shin zan bayyana ne ko zan ɓoye?
To wannan ita ma dai matsala ce makamanciyar irin ta ɗazu. Akwai maganganun malamai a kanta da kuma ɗan ƙarawa juna sani da su malaman suka yi wa kansu da kansu. Idan mutum ya zo ya sallaci sallar magariba ya samu raka'a biyu, aka yi tahiya an taso kai sai ya samu raka'a ɗaya ta ya samu, wannan guda biyun bai samu ba. To idan aka yi sallama, hanyar da tafi kowace dacewa, ba wai shauran ba su dace ba ne, ita ma ta dace, wadda tafi kowace kuma nassoshin suka fi ƙarfi a kanta, In ya taso bayan ya samu ɗaya sai ya sake ƙwaya ɗaya karatu a fili, sai zauna ya tahiya, sai ya sake tasowa sai karatu a ɓoye, sai zauna ya tahiya ya sallama. Wannan ita ce abin da ake cewa itimami, ya cika sa kenan.
Mm.
Akwai kuma ƙada'i, shine ramuwa. Ya samu raka'a ɗaya ya rasa biyu. Idan ya taso a wajen masu wannan abin da zai yi kawai zai yi raka'a ta biyu ya wuce, ba zai zauna ba, ya raka'a ta uku sannan sai ya zauna. In ya zauna sai ya tahiya sai ya sallama, saboda shi ramawa ya yi ba cika sawa ya yi ba.
Mm.
To tunda biyu a jere dama na farko ba a zama a tsakiyarsu, to kaga ramo su zai a jere, zai jero su.
Mm.
In ya jero su sai ya zauna ya tahiya sai ya sallama. Wannan shi ake cewa ƙada'i. To galiban mu a nan ƙasar mu mazhabar Malikiya ita muka fi mu'amala da ita, kuma ita ce ta fi yaɗuwa. A saɓanin ba ita ba, to abu ne wanda in ba harkar karatu mutum yake ba ma bai san shi ba. To saboda haka mafi yawan al'umma abin da suka sani shine in ka rasa sallar, ka rasa raka'a biyu a sallar isha'i a magariba, in ka taso guda biyun za ka rama. To sai dai na ga yadda suke ramawar ya sha bamban da yadda yake a Malikiya. Za ga mutum ya taso raka'a ta farko da zai yi, wadda ita ce ta biyu a gurinsa, sai ya karatu a fili, sai ya zauna ya tahiya, sai ya miƙe, sai ya sake karatu a fili, sai ya zauna ya tahiya, sai ya sallama.
Mm.
Kaga ya samu ya yi tahiya guda uku kenan.
Mm.
To wannan ya saba da waccan ka'ida, domin waccan ka'idar ramuwar tunda rama za ka yi, ai su guda biyun farko ba a tsitsinka su, ba a tahiya a tsakiyar su.
Mm.
To kaga sai dai ka jero su karatun su a fili kuma ba tare da ka zauna a tsakiyar su ba.
Mm.
Kaga kenan in kai zaman farko tare da liman, in ka taso ka yo ɗaya karatu a fili ba ka zauna ba, sai ka wuce ka yo karatu a fili, sannan sai ka zauna, shi ke tahiya sai kai sallama, shine ka rama kenan.
Mm.
To galiban wannan ita ce ramuwar, kuma su ba haka suke ba, sai su tsitsinka kowace raka'a sai an yi.
Mm.
Yanzu ka mai da sallar kowace raka'a akwai zama bayanta, da haka raka'a uku zama uku kenan mutum yayi, wanda wannan ba haka ya kamata ce ya zama ba.
Mm. Zama uku tabbas. Mm.
Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu.
Mm. Mm.
Ruwayar fa'atimmu ta fi yawa akan ruwayar wa ma fatakum faqadu, ta fi yawa akan abin da kuka rasa kurama, akan kurama a'a ku cika sa ya fi yawa. Har malamai suna buga misali in aka ɗura ruwa a cikin kwalba ko kuma wata ƙasa a cikin kwalba, to in an zo za a cika sa ta tunda kusan rabi aka sa, to in za a zuba daga can farko za a juye ƙasar ne a fara zubo ta sannan a zuba wannan ta ciki ɗin, ko kuma za a ɗura ne daga sama.
Mm.
Aka ce ɗura za su, aka ɗura ta sama nan sama za ta yi wa gaba ɗaya.
Tabbas.
To kaga wannan shi ake cewa itimami ba ƙada'i ba.
Mm.
To Allah ya taimake mu.
So Allah ba malam lafiya.
Alhamdulillah. Amin.
Mm. Wani ya ce malam ya halatta in a yi jam'i biyu a masallaci wanda yake da liman?
To jam'i bi a masallaci tare da liman ba aibu ba ne, ba wai haram ba ne ba. Yana zama watakila in ce aibu ɗin, duk da na ce ba aibu ba ne, watakila ina iya cewa ya zama yana zama aibun ne a daidai lokacin da ake da wata fahimta da ta saba da fahimtar liman. Amma idan ana da kyakkyawar fahimta tsakanin liman da wanda za su yi jam'i a masallaci, ba haramun ba ne wani abu ne da za ka je gaban Allah a shaƙi wuyarka a ce me yasa kuka yi jam'i biyu ba. Hadisi ya tabbata manzala sallallahu alaihi wasallama wani ya zo zai sallah, manzala yake cewa wa zai yi sadaka, wa zai masa sadaka, ma'ana ya tashi sai sallah tare da shi. Kuma a masallacin Annabi suka yi. Kaga wannan ya nuna ana iya yin sallah jam'i biyu a cikin masallaci. To amma ita mazhabar Malikiya ta hana a yi jam'i biyu a masallaci. Wannan an hana yin haka. Abin da yasa aka hana haka saddan lidhari'a, dan a kare ƙofa ta barna ne. Saboda ba mamaki liman ya yi sallah ya dawo baki masallaci ya zauna kuma ya ga kun shigo, ka shiga gaba ka tsaya a wajen da liman yake tsayawa, an tayar maka da iƙama kun tada sallah, kun yi haka, sai ga zuciyarsa ba daɗi. To wannan takarar kujera ta yake yi. In aka yi rashin dace dama ka taɓa yi a baya, kuma yau ma ka yi, ko jiya ka yi, yau ma ka yi, to an samu mara haƙuri in ka fito sai dambe, sai zage-zage, sai rigima.
Mm.
Saboda me? Saboda yana ganin ai da gangan ma kake ƙin yin sallar, haɗa kai ma kuka yi da wasu don ka nuna mutane kai ma ka iya limanci. Shi yasa idan na yi sallah na gama kake zuwa kake shiga mun sallah.
Mm.
To kaga sai rigingimu. To wannan ƙofar ɓarna ita aka kare. To amma idan kana da kyakkyawar fahimta da liman, ka riga ka san bashi da wannan tunanin.
Ko kuma ya san kai kaza ne, ko baka da wata damuwa. To wannan ba wani abun nan ba ne ba dan an yi sallah biyu, limanci biyu a masallaci, babu wani abu a cikinsa. Allah ya mana muwafaka.
Amin, amin.
Na'am.
Masu kallo, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya mai yada shirye-shiryenta a kafa ta YouTube, Facebook da Instagram da Twitter. Za mu je mu karɓi hutun rabin lokaci kafin daga bisani za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum masu bibiyar Mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. To, tambaya ta gaba ta ce, malam, yaya hukuncin wanda yake karatun Alkur'ani babu tajwid?
To, alhamdulillah, karatun Ƙur'ani babu tajawid ya danganta da irin yadda yake karantawa. Asalin Ƙur'ani ba zai karantu babu tajawidi ba. To sai dai watakila ka ce babu taɗbiki, ma'ana yana daga cikin tajawidi wasali. In dai za ka karanta da wasali, ai ka sa tajawidi a cikinsa. To sai dai tatbiki shine a kumbura harafi, a siranta shi, a cika madda, a cika sagunna, a yi duka abin da ya kamata a ce an yi su na kyautata karatu. To wannan kyautata karatu daban, kuma rashin karatu da tajawidi daban. Wanda yake karatu babu wasali daidai, inda fataha take, inda nasaba take, inda aka yi masa wato ainihin rufu'a ya mai da shi nasaba, ko inda aka yi masa nasaba ya mai da shi jarra, inda kisra ne ya mai da shi fataha, inda fataha ne ya mai da shi ɗauri ko ya mai da shi rufu'a. To wannan kuskure ne, haramun ne wannan. Wannan ba daidai ba ne ba. Amma watakila ra'un ce baya kumburawa yadda ya kamata a gurin kumburata, ko baya siranta ta sirantawa irin yadda ya dace a gurin sirantawa. Huruful isti'la'i da kuma abin da ya shafi kalkala babu ita ko ba ta fita yadda ya kamata. Wannan ba wani abu ba ne da zai haramta sallah ko zai lalata sallah. A'a, ba zai haka ba. Domin ko shi ma shugaban musabaka da ya iya ya kware, wanda shi yake jagoranta al'amuran musabaka, idan da shi ne zai yi sallah, in ya zo yana yin sallah a masallaci magariba ko insha'i, za ka ga yadda yake rera karatun ba haka ake rera a teburin musabaka ba. Kuma in yana gidansa zai sallah ko a masallaci zai lafila ko a zuciyarsa yake karatun, baya tsayawa yana rera shi kamar yadda mai musabaka yake rerawa. Wannan yana so ya tabbatar maka da cewa wancan daban, wannan daban.
Wancan gasa ce ta a ga waye ya iya yi yadda ya kamata daidai wa daida. Wannan kuma gauri ne na ibada, da haka karatu kawai zai yi yadda ya kamata. So ala iya halin dai, idan taɗbiƙi ne babu laifi, idan kuma tajawidi ne bi ma'anar wasali to yayi laifi. Da haka dole ne sai ya je ya nemi wannan tuba gurin Allah subhanahu wata'ala, ya kyautata karatunsa. Allah ya mana jagora. Na'am.
Na'am. To malam ya ce ni wannan na ga wasu mutane sukan ɗage wandonsu musamman maza. To malam, shin yin hakan akwai wani nassi da ya nassanta a dinga yin hakan a musulunci?
To gaskiya ne, duk mutumin da kaga ya yi abu a addini zai wahala kaga mutum babu abu da ya ce a yi shi kuma yana yin sa. Musamman masu waɗanda kake gani suna ɗage wannan wando, mutane ne ko kike gani kai mutane ne da suka wato lazamtu ko kuma suka siffantu da cewa ba za su yi ibada ba sai da akwai nassi a cikinta. Duk mutumin da ya ce ba zai ibada ba yadda nassi a kan wannan yake, kuma ka gan shi yana yin wata ibada, to ko ka san nassin ko baka sani ba akwai. Domin in ka tambaye shi zai gaya maka, in shi bai sani ba in ya tambayi malaminsa zai gaya masa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisai da dama, shi manzo Allah baya sakin tufafinsa yana jan ƙasa. Yana cewa ma la yadkhulul janna man jarra sawbuhu khuyala. Duk wanda yake jan tufafinsa yana tafiya tufafin yana sharar ƙasa ba zai shiga aljanna ba. Duk da dai a cikin hadisin ya ce wanda ya bar tufansa yana jan ƙasa don girman kai ba zai shiga aljanna ba. To wasu na cewa ai su da suka bar nasu yana ja ba don girman kai ba ne. To sai mu sake ɗauko musu waccan ƙa'ida da muka faɗa ta malikiya ɗazu, saddan lizzari a dan ka kare ƙofar ɓarna. Tunda an ce kar a yi, to kar ka yin wuyar rawa ko ƙin tashi. Da haka wuyar jini ba a tsaga ba. To tunda an ce kar a yi, to kar ma ka yin dan kada garin yi ba dan girman kan ba ma za ka iya koma zuwa ga girman kan. To saboda haka sai mutum. Wani hadisi mazala yana cewa izaru ahadukum nisfu saqai, ma'ana izarin ɗayan ku rabin ƙwabrinsa. Duk da suna cewa ai izari ya ce bai ce sirwalu ahadukum ba, sai mu ce gaskiya ne izari ya faɗa, sai dai shi wando ana ƙiyasinsa ne da wato da izari. Idan kuma babu ƙiyasi a musulunci sai ku yi bayani, sai a shiga kuma wata matsalar daban a tattauna a kanta. Sannan ma suna ce ai mazala ma bai sa wandon ba, tunda bai taɓa sawa ba ma ba a ma maganar wani wando, wanda duk ka gani yayi da wando jahilci ne kai ya zaga dai suna faɗa, musamman dai irin yan jagaliyar nan nasu wanda suke maganganu akan irin wannan. To amma ba haka ba ne, su ma da kansu sun fahimta, sun sani, illa dai ana dama ruwa ne ba dan a sha ba. Da aka ɗage wando saboda ƙoƙarin koyi da manzala sallallahu alaihi wasallama, wannan sunna ne ya tabbata. Manzala baya yawo tufafinsa yana jan ƙasa, ko wando ya sa ko da ba wando ya sa ba, ko me ya saka, ba wannan ba har rigarsa baya bari ta ja ƙasa. Wannan kuma ya tsaya ne iyakan maza banda mace. Sunna a wajen mace shine ta sa tufafin da ta sa ya ja ƙasa. Idan hijabi ne ya sauka a ƙasa yana jan ƙasa, idan riga ce ta kai harshenta har ƙasa ta rufe haddin duniyarta, wannan shine sunna a gurinta. To da bature ko in ce da shi ɗan ya zo sai mana, sai ya canza mana, sai ya zama na maza sai ya ce ku sake shi ya ja ƙasa, sai ga gaye ya sa wando taku biyu ko zira'i biyu a ƙasa yana jan ƙasa, yana tafiya kuma ana dariya ana jin daɗi ana ganin yayi daidai saboda ya raya sunnar shedan. Ustazu ba mace kuma sai ta ɗage nata, ita kuma ta ɗage ƙwabrukanta a waje tana tafiya, ita ma ana dariya ana ganin ta raya sunna ta shedan. To kun ga duka wannan bai kamata ba. Me ya kamata a yi? Ita mace ta saki nata ya sauka ƙasa, ta raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai kuma namiji ka naɗe naka ya zo ƙwabrinka ko kuma saman wato idan sawunka, kai ma ka raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da yake daidai kuma shine abin da ya kamata. Allah ya mana jagora ya taimake mu. Na'am.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, sunana Madiyan. Malam, ni ɗalibin ilimi ne kuma mai bibiyar ka a kowane lokaci. Tambaya ta ita ce, shin malam hadisai nawa ne a duniya?
To gaskiya ni ban sani ba. A ce hadisi guda kaza ne in faɗa iya adadinsu, wallahi ban sani ba. Abin da dai na sani kawai hadisai suna da yawa, kuma ni kai tsaye ba zan iya gaya ma ƙwaya kaza ne wanda In ka je ka karance su shikenan ba. Na sani dai cikin Sahih Bukhari akwai hadisai kimanin 7,000 da ɗori. Cikin Sahih Muslim akwai hadisai kimanin kusan wato 4,000 ko 5,000 da wani abu. Haka dai cikin ya danganta da irin wato ko a cikin Bukharin ma ko a Muslim ɗin ma ya danganta, akwai maimai, za a ƙirga da maimai ko ba za a ƙirga da maimai ba. Idan za a ƙirga da maimai suna kaiwa 7,000 da wani abu. Idan ba za a ƙirga da maimai ba, ba sa wuce 3,000 zuwa abin da ya kama da haka. To haka a cikin su Abu Dauda, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah da shauran tafai, dukansu akwai hadisai a cikinsu waɗanda wato aka ruwaito, amma maganar nan guda kaza ne, nan guda kaza ne, babu. Littafin da na sani ya fi yawan ɗaukar hadisai masu yawa shine Musnad na Imamu Ahmad. Wannan Musnad na Imamu Ahmad shine yake da hadisai kimanin 40,000 da ɗori. To sai ko irin su Jami'ul Masanidi da shauran wasu littattafai za a iya samu, amma kai tsaye wala ba zan iya ce ma hadisai guda kaza ba ne ba, ban sani ba. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Na'am. To masu kallon mu, shirin Rabin Ilimi kenan aka saurara a wannan makon, sai kuma Allah kai mu mako na gaba malam zai shigo domin amsa tambayoyin naku. Amma kafin ga mu rufe, malam zai amsa mu zai muku sallama.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu duka duka a nan wannan shiri na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin wanda ya sada da ku, Nura Ibrahim Bature, ni ya Haiba Lafage nake cewa mu kasance a wani makon.